Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Billyn Abdul, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari sun taho makaranta suka gamu da yarinyar jiya da ko sunanta ba su sani ba. Tana ƙyalla ido ta ga Ahmad, sai ta samu dutse ta jefa mishi. Ai ko sai a kan goshin shi, kafin ka ce kwabo sai jini. Dole aka kai shi kemis. Daga nan makarantar yarinyar kuwa ta tsere gida, ba su sake ganin ta ba. Bayan kwana 4 Ahmad ya samu sauƙi ya koma makaranta. A ran da ya koma ya kuma yin gamo da yarinyar nan a hanya ana faɗa da ita. Tsayawa kawai yana kallon ta. Ya kula ba ta jin magana sam. Tana ganin shi ta kwasa da gudu za ta tsere, amma sai ya cafko ta. Kuka ta saka masa da magiyar ya yi haƙuri. Shi ko ya zare mata idanuwa yana faɗin sai ya rama zubar mishi da jinin da ta yi. Sosai take kuka tana tsalle da bashi haƙuri. Shi ko ya tsaya kawai yana kallon ta. Ganin ba za ta nutsu ba ya sa shi faɗin, "Kin ga nutsu, na fasa ramawar." Tsayawa tai tana share hawayenta ta ce, "Da gaske ka haƙura?" Kansa ya ɗaga mata alamar i. Hakan ne ya sa ta nutsu, sai kuma ta kai hannu tana taɓa mishi ciwon shi inda aka saka bandeji. Duk ta marairaice alamar jin tausayin shi. Hannun nata ya janye yana murmushi ya ce, "Kin ga ai ya warke ko? Ya sunanki?" Samina ta faɗa har yanzu hankalinta na kan goshin nasa da ta fasa. Suna mai daɗi, ya faɗa yana miƙewa riƙe da hannunta. Cikin makarantar suka ƙarasa. Yana tambayar ta ajinsu. Sashin 'yan firamare ya kai ta, sai da ya kai ta har cikin aji ya ɗauki ₦1 ya bata a cikin kuɗin ya ɗauki ₦1 ya bata a cikin kuɗin taransa wanda Ayya ta bashi. Tun daga wannan ranar sai ya zama kullum Samina sai ta zo wajen Ahmad. Tun su Rahama na mangare ta har suka bari, dan shaƙuwa ce ta fara shiga tsakaninsu a hankali. Har ma ta kai ga Ahmad ya san gidan su Samina, don unguwarsu ɗaya, sai dai ba layinsu ɗaya ba. Tsakanin makarantar su Ahmad da gidan Samina babu nisa. Shi ko Ahmad gidansu da akwai ɗan nisa da makarantar. Haka suka kasance a tare, idan Samina ta taho makaranta ba ta shiga sai ta jira Ahmad ya zo. Da yake makarantar firamare ɗin kusa take da sakandare ɗin. Shi kuma shi ne zai kama hannunta ya raka ta har ajinsu ya kuma cire ƙwandala ya bata a kuɗinsa na tara. Shaƙuwar da ke tsakaninsu ce ta sa har Ahmad ya san gidansu Samina, wadda ashe bai sani ba 'yar uwarsa ce ta jini. Don kuwa Samina ɗiyar Mama Gaji ce, tsohuwar matar Yusha'u ƙanin Hamza da ya saki da ciki. Ashe bayan fitowarta ta haifi Samina sai ta yi aure a can garin Bauchi, kuma da Samina ta tafi sannan tana jinjira. Haihuwarta ta biyu a can zaman ya ƙi daɗi ta kashe auren ta dawo Kano da Samina, don wancan mijin ya ƙwace 'ya'yansa. Tunda kowa ya fahimci hakan a gidan sai ya fara jan Samina a jikinsa, yayin da Ahmad ya taimaka kawunsa Yusha'u naci akan ya dawo da Mama Gaje, mahaifiyar Samina, gidan don Allah. Da taimakon Ahmad da ya kama ƙafa da su Iya Ladi, Mama Gaje ta sake dawowa gidansu, inda Samina da Ahmad suka kasance ƙarƙashin inuwa ɗaya. A wannan karon Mama Gaje da shirinta ta dawo gidansu Ahmad, don kuwa sai da ta gama mallake zuciyar kowa, musamman Malam Rabi'u da Iya Ladi. Dawowarta kuma gidan ya sake ɗaukar sabon salon zama, sai dai kowa na dannewa da kawaici saboda yanzu akwai 'ya'ya a tsakani. Da taimakon Ahmad duka yaran gidansu suka samu shiga makaranta a yanzu, musamman ganin ita Samina tana yi tunda ba a gidan ta tashi ba. A haka har Samina ita ma ta shiga sakandare ɗin, da yake maza da mata ne a haɗe. Hakan ya saka shaƙuwarsu ta sake ƙarfi mai ban mamaki. Tana aji 1 yana aji 5, amma koyaushe suna tare. Hakan ya saka abokansa suka fara kiransa da suna Sharukan baban soyayya. Yakan yi dariya kawai don a sannan ba soyayyar ba ce tsakaninsu, duk da dai ta musu kamu ba su sani ba. Tun ana yaya da ƙanwa har abin ya fara rikiɗa ya zama soyayya.
Soyayyar ma mai ƙarfi da shaƙuwa. Kowa ya san da hakan a cikin iyayensu. Kuma duk da iyayen Ahmad mata ba sa so, haka ma kuma duk da iyayen Ahmad mata ba sa so saboda mugun halin Mama Gaje. To amma ya za su yi da hukuncin Ubangiji? Dole suka ɗauke idanuwan suka koma musu addu'a da fatan Allah ya sa kar Samina ta yo gadon halin uwarta. Bayan Ahmad ya kammala sakandare sai ya fara bin mahaifinsa kasuwa wajen sana'arsa ta sai da yadukan maza da huluna. Amma sai baban ya ce da hakan ai gara ya koya. Da hakan ai gara koya. Da hakan ai gara ya koyi ko da sana'ar ɗinki ce ko wani abun. Ahmad ya aminta da hakan 100%, don haka ya shiga wani shagon koyon ɗinki a nan bayan layinsu kusa da makarantar su Samina. Kusancin da suka samu ne ya ƙara sake ƙulla kusancin da suka samu ne Kusancin da suka samu ne ya ƙara shaƙuwa tsakaninsu sosai. Don kullum daga gida Ahmad da Samina tare suke tahowa. Sai ya raka ta makaranta zai dawo ya shiga shago wajen aikin shi. Sannan da an taso su daga makaranta ko me yake a shago sai ya ajiye ya raka ta har gida. Wata ran ma sake biyo shagon take yi. Da ta shiga gida babu daɗewa za ta fito wajensa su koma tare. 'Yan shagon su kansu 'yan shagon abun yakan ba su dariya, musamman da suke ganin sun yi ƙanana, ba dai za a ce za a yi musu aure a wannan shekarun ba. Lokacin da Baba ya fahimci wannan shashancin nasu sai ya taima Ahmad ɗin faɗa, ya kuma ce kar ya sake ganin Samina ta bi shi shago bayan ta dawo daga makaranta. Ya ji faɗan Baba ya dakatar da Samina, amma duk da haka wata ran sai ta ɗan zagaya a ɓoye ta je, musamman ranar weekend da babu karatu. Shekararsa ɗaya a shagon aka yaye shi, zuwa lokacin kuma ya ƙware a aikin sosai don ya nuna ƙwazo matuƙa. Ayya ce ta fasa ɗan asusunta da take yi da ribar kayan sana'arta ta siya mishi keken ɗinki. Ya yi murna sosai, haka ma 'yan uwansa sun yi farin ciki. Wani ɗakin da ke cikin gidan aka fasa ƙofa ta baya aka saka mishi keken ɗinkin. Sai ya zama shi ke ɗinka ma Baba yadika ana kaiwa kasuwa a siyar ɗinkakku, sai kuma masu kawowa da yake yi ma. Har ma na mata yana ɗan jagulawa duk da bai wani ƙware ba saboda ɗinkin maza ya koya. A hankali hannun shi ya fara faɗawa a kan ɗinkin matan ma. Kafin ka ce meye komai ya zama alhamdulillahi, har ma yana taimakawa gidansu da abin da Allah ya hore mishi. Gefe kuma yana yi ma Samina hidima sosai. Da ta karatu da ta buƙatun yau da ta makaranta da kuma buƙatun yau da kullum. Ganin ya samu madogara kuma yana samu, sai ya yi aniyar komawa makaranta. Kowa ya ba shi goyon baya, don haka ya shiga ƙoƙarin neman gurbi a jami'ar BUK. Ya sami shiga jami'ar BUK da yake takardunsa sun yi kyau sosai, kuma a lokacin tsadar rayuwa ba ta kai haka sosai ba. Komawarsa makaranta ya saka shi sake zama busy, ko ɗinkin ma sai ya yi da gaske yake samu ya ɗan yi. Ga kuma aikin yana samu, ganin zai iya korar customers ta wannan hanyar sai ya fara koya ma ƙanin shi Mudansir. Shi ma aiko sai ya fara koya wa ƙanin shi Mudansir. Aiko alhamdulillah Mudansir ma sai ya maida hankalin shi sosai. Sai ya zama yana taimakawa Ahmad ɗin da wasu ayyukan. Tunda Ahmad ya shiga rayuwar Samina ya fara canja ta, sai Baba Yusha'u ke jin daɗi sosai. Dan abubuwa da yawa sai Samina ta bar biye mahaifiyarta. Dan a hannunta ta tashi lokacin da Mama Gaje ta dawo gidan su Ahmad, sai tarbiyyar Samina ya bambanta da na sauran yaran gidan. Daɗin hakan da Baba Yusha'u ya ji ne ya sa shi zaunar da 'yan uwansa duka a gaban iyayensu Iya Ladi, aka kuma kira mishi Ahmad da Samina. A gaban kowa ya kuma sake damƙa ma Ahmad amanar kula da Samina tare da alƙawarin aura mishi ita a duk lokacin da suka kai munzalin girma. Ya kuma ce ko bayan babu ran shi bai yarda wannan alƙawarin ya tashi ba. Murmushi kawai Ahmad ya kansa a ƙasa saboda kunya. Yayin da sauran 'yan uwa da tsofaffi su Malam Rabi'u wannan abu ya musu daɗi. Wannan abu ya musu daɗi don ko ba komai zumuncin 'ya'yansu zai ƙara danƙo da ƙarfi. Albarka kowa ya saka ma abun tare da addu'ar kaiwa lokacin da rai. Tun daga wannan lokacin ne kuma Samina ba ta kula kowane namiji Kowa ya san an mata miji Ahmad, hatta danginsu na Shema kowa ya san hakan. Mama Gaje dai bata ce hakan bai mata ba, ba kuma ta ji a ranta zuwa nan gaba idan Samina ta samu wanda ya fi Ahmad za ta hana ta barin Ahmad ɗin ba. Idan kuma Ahmad ya arziki, dama ta dawo hannunta don kuwa sai yanda ta yi da Sa'ayya a kansa. Tunda Ahmad ya gama sakandare ya koyi ɗinki yana kama 'yan kuɗaɗe, sai nauyin Samina ya koma kan shi. Shi ne duk wani buƙatunta na makaranta, shi ne ɗinkinta da buƙatun yau da kullum na ɗiya mace. Hatta da su kayan ciki na mata bai gaza ba wajen bata kuɗin saye. Wannan hidima da yake yi da ita sai ta ƙara saka mata girmansa da ƙaunarsa a zuciyarta. Ba ta da hira sai ta Ahmad. Duk wani namiji a idonta mace ne. Ahmad ɗinta ne kawai take kallo da gashin arziki. Shi ne kuma kawai nagartaccen namiji a idonta. Bayan Samina ta gama sakandare, lokacin Ahmad na shekararsa ta ƙarshe a jami'a, sai yake ba ta shawarar komawa karatu. Lokacin suna zaune a ƙofar gidansu ne a shagon ɗinkinsa suna hira. Dama mafi yawan lokuta a nan suke hirar tasu. Kallonsa ta da ɗan murmushi ta dukar da kanta ƙasa saboda kunyarsa. Cikin muryarta mai cike da yanga ta ce, "Haba Hubbi, kamar ka manta yadda al'amuran suke a gidan nan namu. Idan na ce zan ci gaba da karatu, yanzu a ina baba zai samu kuɗin ɗaukar nauyina? Kullum ana haɗa na masara da ƙyar, a ina za a samu na karatu kuma? Sannan a zuri'armu kaf babu mace da ta taɓa gama sakandare sai ni fa. Shi ma da taimakonka, sai ko ƙannenmu uku mata da a yanzu su ma za su kammala. Iyayenmu ma ba za su amince na je jami'a ba, ni na sani." Murmushi Ahmad da ke kallonta da tausasawa ya yi, ya sauke ajiyar zuciya har lokacin idon shi a kanta. A hankali ya ce, "Samina, ai komai na Allah ne. In dai kina da ra'ayin karatu ba ki da matsala. Dan ba baba za mu ɗora ma wannan nauyin ba. Ni ne zan ɗauki nauyin matata da kaina. Kin ga insha Allahu idan Ubangiji ya shige mana gaba, sanda za ki kammala ƙila ko da ƙaramin aiki ne na samu. Sai maganar aurenmu ko? Ko da ma baki gama ba, in har aka samu ɗan abin rufin asiri, sai mu rufa ma kanmu asiri, a wanke mu a miƙa mu daga ciki. Kowa ma ya huta. Maganarsa ta ƙarshe ce ta saka ta jan hijab ɗinta ta rufe fuskarta saboda kunya. Tana ‘yar dariya. Shi ma dariyar ya mai sauti yana shafa kansa ya ce, "Sorry, ba zan sake ba wa matata kunya ba. Amma fa ran da aka kai min ita zan cire kunyar nan, insha Allahu." Babu shiri Samina ta tashi da gudu zuwa gida. Duk kiran da Ahmad yake mata akan ta dawo su ƙarasa magana, kasawa ta yi, dole ya haƙura ya ƙyale ta. Daga shiga gidan suka Tana shiga gidan suka yi karo da juna. Da sauri ta kau da fuska ta ƙi kallonsa lokacin suna tsakar gida ita da Rumana suna shafa kurkura a fuska. Murmushi kawai yana ɗauke kansa don baya wasa da yaran gidan. Idan ka cire Samina babu mai yawan ganin haƙoransa a cikinsu. Duk sanda suka yi masa ya amsa kamar yadda ya saba. Sai da ya zo gab da shiga sayins ne suka haɗa ido da Samina da ta saci kallonsa. Ido ɗaya ya kashe mata yana murmushi, ta yi saurin ɗauke kai tana murguɗa mishi baki. Shigewa yana mai jin daɗi da ƙarin ƙaunarta a ransa. Da daddare Samina take sanarwa mahaifiyarta yadda suka yi da Ahmad. Mama Gaje da daɗi ya lulluɓe ta washe baki ta yi ta rungume Samina. Yo Samina, wannan kuwa abun amincewa ne da gudu ma. Yo Samina, ai wannan abun amincewa ne da gudu ma. Dama ce fa ta zo mana, ai wannan yaro ba mu san abin da za mu ce mishi ba a rayuwa. Allah dai ya saka masa da alkhairi ya kuma kai mu lokacin aurenku. Don kuwa Suwaiba ta haifa ma Ruƙayya, ni ko Ruƙayya ta rainar mini. Duk da Samina ba ta fahimci zaurancen mahaifiyarta na ƙarshen maganar ba, babu kunya ta amsa da amin. Dan tana tsananin son Ahmad da har ta kai ba ta jin kunyar yin duk wani abu da ya shafe shi a gaban kowa. Iyayensu maza kawai take iya ɗaga ma ƙafa a kan Ahmad. Hatta kakanninsu Iya Ladi da Baba Rabi'u ba ta jin kunyarsu a kan Ahmad.
Washe gari Ahmad ya samu saƙon Samina a rubuce daga wajenta akan amsar ci gaba da karatunta. Ya ji daɗin hakan sosai. A ranar kuma ya samu su Baba da batun, su duka har ma da kakanninsu. Da farko dai tsoho mai ran ƙarfe Malam Rabi'u har ya ce a'a, dan shi kan bai ga dabara a wajen nan ba sam. Amma sai Ahmad ya ta lallashinsa da nuna mishi ra'ayinsa akan matarsa ta karatu mai zurfi. Tunda yanzu suna da dama, sai ta fara kafin shi ya ɗan samu madogarar da za a yi hidimar aurensu. In ya so ita sai ta ƙarasa karatun a gidan shi. Fatan alkhairi ya musu tunda ya fahimci Ahmad na son lamarin. Bai kamata a katse mishi hanzarin shi ba a matsayin shi na babban namiji a gidan. Kwana biyu da yin zancen Ahmad ya amshi takardunta ya tafi da su makaranta. Tun daga ranar Ahmad ya shiga faɗi tashi wajen ganin ya sama wa Samina gurbin karatu. Kasancewar shi mai ƙoƙari a makarantar ya sa shi kusanci da mafi yawan malaman cikinta. Ta hanyar su ya sama wa Samina gurbin karatu. Lokacin da labarin hakan ya zo mata ta yi farin ciki har ma ta rasa ina za ta saka kanta don daɗi. Haka ma iyayensu kowa ya ji daɗi, babu kuma wanda ya nuna rashin dacewar hakan. Dan a ganinsu Ahmad ɗin yana da ra'ayin matarsa ta samu karatu mai zurfi, shi ya sa ya maida Saminar makaranta. Sauran 'yan uwanta 'yan matan gidan sun taya ta murna da wannan ci gaban, ko ba komai su ma za su saka ran ci gaba tunda aka fara daga kanta. Nauyin karatun Samina da ya dawo kan Ahmad sai ya sa abubuwa suka sake mishi yawa. Don kuɗin shigarsa ba su kai nauyin ɗaukar hidimar da yake yi ba. Gashi daidai da kuɗin mota wannan sai ya ba Samina. Gashi daidai da kuɗin mota sai Samina ta zo wajensa take amsa. Ga nauyin karatun Mudansir ma shi ne yake ba da mafi yawan ƙarfinsa, duk da mahaifinsu na taimakawa ta nan ɓangaren ɗin ma. Kuma a gefe hidimar gidan ma baya zuba ido. Yana iya ƙoƙarinsa wajen taimakon mahaifinsu. Wannan abubuwa da suka yi masa yawa ne ya saka shi fara tunanin faɗaɗa neman kuɗin nashi. Akuyarsa da ya saya Ayya na kula da ita, ya ce zai saida ya zuba kayan ɗinki na saidawa. Saboda akuyar ta haifi yara biyu. Sai Ayya ta amince masa aka saida. Da kuɗin akuyar ya ɗan sayo kayan su zare da wasu ƙananun abubuwa irin su allura, almakashi, zip da dai sauransu ya zuba a shagon. Teloli da ke cikin gida da wasu masu shagon da ke kusa sai sukan zo saya a nan. Kamar wasa sai Allah ya saka ma abin albarka ake ciniki. Idan duk suna makaranta sukan ɗan ɗebo kayan sayarwar a ajiye a cikin gida. Duk wanda ya zo saya sai a sallame. Duk wanda ya zo siya sai ya shiga gidan a bashi. Ahmad bai tsaya a nan ba, har komawa ya yi idan ya taso daga makaranta ya sari lemuka ya ɗora a kansa yana zubawa a bakin titi saboda motoci masu wucewa. Wani lokacin kuma biredi ko kayan itatuwa. Da waɗannan sana'o'i da wahalhalu Ahmad ya ci gaba da kula da karatunsa shi da Mudansir da Samina. Sauran ƙannensa ma yakan ba su gudunmawa, haka ma yayyinsa da ke gidan aure yakan taimaka musu da abin da Allah ya hore musu, da abin da Allah ya hore masa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.